Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 3 cikin watan 2, shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce, mallaki mallakar, mallaki mallakar. Inda aka ba mu karatu yana daga Kubawar Shari'a Sura 28 aya 1 zuwa 14. Karatu na daga Kubawar Shari'a Sura 28 aya 1 zuwa 14. Idan kun yi biyayya da maganar Ubangiji Allahnku, kuna aikata dukan umarnansa wanda nake umurtarku da su yau, to Ubangiji Allahnku zai fifita ku fiye da dukan sauran al'ummai. Idan kun yi biyayya da maganar Ubangiji Allahnku, dukan albarkanku nan za su sauko muku su zama naku, za ku zama masu albarka ko kuna cikin gari ko kuna cikin karkara. ‘Ya'yanku za su zama masu albarka, haka nan kuma amfanin gonakinku da ‘ya'yan dabbobinku da ‘ya'yan shanunku da ‘ya'yan tumakinku da awakinku, kwandunanku da makwaɓan za su yalwata kulunku, da albarka za ku shiga, da albarka kuma za ku fita. Ubangiji zai sa ku fatattaki abokan gabanku a gabanku waɗanda suke tasar muku. Ta hanya guda za su auko muku, amma ta hanya bakwai za su gudu daga gabanku. Ubangiji zai sa wa abin da yake cikin rumbunanku albarka da dukan ayyukan hannayenku. Zai sa muku albarka a ƙasar da yake baku. Ubangiji zai sa ku zama tsarkakar jama'arsa kamar yadda ya rantse muku. Idan za ku kiyaye umarnan Ubangiji Allahnku, ku yi tafiya cikin tafarkunsa, dukan mutanen duniya za su gane ku na Ubangiji ne, za su ji tsoronku. Ubangiji zai azurta ku ƙwarai da ‘ya'ya, da ‘ya'yan dabbobi, da amfanin gona a ƙasar da Ubangiji ya rantse wa kakanninku zai ba ku. Ubangiji zai buɗe muku taskar ta sammai don ya ba ƙasarku ruwa a kan ƙari, zai kuma sa albarka a kan dukan aikin hannuwanku. Al'ummai da yawa za su karɓi rance a wurinku, amma ku ba za ku karɓi rance ba. Ubangiji zai sa ku zama kai ba wutsiya ba, kullum ci gaba za ku yi, baya babu. Idan kuka yi biyayya da umarnin Ubangiji Allahnku, wanda nake umurtanku da su a yau, in kun lura kun yi aiki da su, idan kuma ba ku kauce zuwa dama ko hagu daga maganar da na umurce ku da ita yau ba, wato don ku bi waɗansu gumakai ku bauta musu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa da aka ba mu tana daga Afisawa Sura 1 aya 3. Afisawa Sura 1 aya 3. Yabo ya tabbata ga Allah da Uba na Ubangijinmu Yesu Almasihu, wanda ya albarkace mu da dukan albarkun ruhaniya a wurare na sama cikin Almasihu. Afisawa Sura 1 aya 3, Afisawa Sura 1 aya 3. Yabo ya tabbata ga Allah da Ubanmu na Ubangijinmu Yesu Almasihu, wanda ya albarkace mu da dukan albarkun ruhaniya a wurare na sama cikin Almasihu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Mallaki mallakarku, mallaki mallakarku. Kaunataccen Ubangiji, mallakarmu na ‘ya'yan Allah suna nan daban-daban. Idan muka yi la'akari da Farawa Sura 1 aya 26, Farawa Sura 1 aya 26, za mu ga wani fanni na mallakarmu wanda ita ce mallaka, wato mamayewa, mallaka ko mamayewa. Bugu da kari, nufin Allah ne mu kasance masu iko. Wannan yana da mahimmanci har Allah ya sanya shi shi zama dalili na albarkarsa ga Ibrahim da ‘ya'yansa. Idan muka dubi Farawa Sura 22 aya 17, Farawa Sura 22 aya 17, za mu ga yadda Ubangiji Allah ya cikata wannan. Musa ya albarkaci Isra'ilawa cikin sunan Ubangiji, ya ce, wato a cikin Kubawar Shari'a Sura 28 aya 13, Kubawar Shari'a Sura 28 aya 13, Musa ya albarkaci Isra'ilawa ya ce, Ubangiji kuma Zai sa ku zama ƙai ba wutsiya ba, za ku kasance a sama kawai, kuma ba za ku kasance a ƙasa ba. Idan kun kasa kunne ga umarnin Ubangiji Allahnku waɗanda nake umurtarku a yau, ku kiyaye su ku kuma aikata su. To, menene ya jawo wannan kan jawabi da ya ce za ku mallaki mallakarku, bayan da mallaka ta riga ta kasance a hannunku? Wannan abin juyayi ne, musamman idan muka yi la'akari da Farawa Sura 1 aya 26. Farawa Sura 1 aya 26. Gaskiyar maganar ita ce, mutum ya rasa wannan mallakar ga zunubi da kuma ga Shaiɗan. Wato, lokacin da Ubangiji ya halicci mutum, ya ce a yaɗu, a ribanya da sauransu. To, za mu ga lokacin nan mutum yana da mallaka. Amma bisa ga zunubi da ta shigo ta hannun mutum Adamu da Hawwa'u, sai Iblis ya karɓi wannan mallaka. Shi yasa aka ce mana gaskiyar maganar ita ce mutum ya rasa wannan mallakar ga zunubi da kuma ga Shaiɗan. Bisa ga labarin faɗuwar da aka faɗa cikin zunubi, idan muka karanta Farawa Sura 3 gabaki ɗaya, Farawa Sura 3. Kaunataccen Ubangiji, don haka dole ne a dawo da wannan mallakar wanda Iblis ya kwata, wato ya karɓa ta dalilin zunubi da kasawan ɗan Adam. Don yin wannan, wato domin dawo da wannan mallakar, mutum yana bukatar wani wanda ya fi Iblis iko. Ɗaukaka ya tabbata ga Allah, Yesu ya zo taimakawa mana, wato shi Yesu Kristi shi ne wanda ya fi Iblis iko, kuma ya zo domin ya taimaka mana ya fidda mu daga kasawarmu. Korintiya ta biyu Sura 8 aya 9, Korintiya ta biyu Sura 8 aya 9 ya ce, domin kun san alherin Ubangijinmu Yesu Almasihu, domin ko da yake yana da wadata, amma ya zama matalauci sabili da mu, domin mu zama mawadata ta wurin talaucinsa. Mun ga wannan ya tabbatar mana cewa lalle Yesu wanda ya fi Iblis iko ya zo ya ba da kansa. An ce mana mawadaci ne, amma ya zama mai talauci domin mu zama wadatu. Har yanzu Littafi Mai Tsarki nuna mana cewa ko da yake shi tsarkeke ne, amma sai ya zama mai zunubi domin mu zama adilai. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta domin mu mori wannan albarka. Don samun albarka da ke sama, wato albarkan samun ceto daga gurin Yesu Kristi, dole ne mu zama ‘ya'yan mulkinsa, wato mu karɓe shi mu shigo cikin mulkinsa. Don zama ‘ya'yan mulki, ana bukatar zuciyar tuba da gaske, da kuma yarda da Yesu Kristi a matsayin Ubangiji da kuma mai ceto. Wannan yana haɗa mu da kurangar innabi na gaske, wanda a cikinsa za a fara ba da ‘ya'yan Ruhu. Wane ne kurangar innabi? Wato Yesu Kristi kenan. Idan muka dubi Galatiya Sura 5 aya 22 zuwa 23, Galatiya Sura 5 aya 22 zuwa 23, za mu ga cewa karɓan Yesu Kristi zai ba mu zarafi mu karɓi Ruhu Mai Tsarki. Haka kuma karɓan Ruhu Mai Tsarki zai ba da ‘ya'ya irin ta Ruhu Mai Tsarki. Menene wannan ‘ya'yan? Akwai kauna, akwai farin ciki, salama, juriya, saukin kai, nagarta, bangaskiya, tawali'u da kuma kamewa, da kuma ‘ya'yan rayuka waɗanda za su dawama cikin mulkin Allah. Za mu ga wannan cikin Yahaya Sura 15 aya 16. Yahaya Sura 15 aya 16. Duk wanda ya zama na Yesu Kristi, to lallai banda ‘ya'yan Ruhu da za a bayana, to ana bukatar mu jawo ‘ya'ya ga mulkin Ubangiji, wato ‘ya'ya wanda ba wai ‘ya'ya kawai ba, amma wanda za su dawama cikin mulkin Ubangiji.
Banda haka kuma, wannan ita ce hanyar mallakan mallakarku, wato karɓan Yesu Kiristi, samun Ruhu Mai Tsarki, jawo ‘ya'ya ga tafarkin Ubangiji, duk wannan hanya ce ta samun mallakar mu domin mu mallake ta. Har yanzu bai dakata ba, Matta Sura 6 aya 33, Matta Sura 6 aya 33 ya tabbatar mana cewa idan muka biɗi mulkin Ubangiji, muka rungume ta, to duk wani abin da muke nema zai biyo baya, gyara kenan. Haka kuma yana ƙarfafa cewa da samun rai na har abada. Menene ake maganar samun rai na har abada? Yahaya Sura 3 aya 16, Yahaya Sura 3 aya 16 ya yi maganar yadda Ubangiji ya yi ƙaunar duniya ya ba da ɗansa, ɗansa nan kuma ya mutu ya tashi, kuma bisa ga wannan duk wanda ya ba da gaskiya ga wannan ɗan zai samu rai na har abada. Wato wannan ya nuna mana cewa akwai ƙarin rai na har abada a cikin ababai da za a mora. Ƙaunataccen Ubangiji, a yi tafiya a cikin Yesu Kiristi, wato a karɓe shi a kuma yi tafiya cikin tafarkinsa, ta haka za a mori albarku, hakan nan ne kuma za a mallaki mallakar da shi Ubangiji Allah ya mika mana. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka mai da hankalinmu addu'a ce aka ba mu. Addu'a na cewa, Uba, ka bani alherinka in mallaki mallakata a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Maimaitawar addu'a: Uba, ina roƙonka ka bani alherinka domin in mallaki mallakata a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatu a shekara, har yanzu muna cikin Leviticus, za mu ci gaba daga Leviticus Sura 11 har zuwa Sura 13. Karatun bishara a shekara, Leviticus Sura 11 zuwa 13. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana. Bari wannan rana ta zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Bari mu mallaki mallakarmu kamar yadda Ubangiji ya umarce mu a yau a cikin sunan Yesu Kiristi. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.